Tunda Larabawa, malaman tarihi sun kasa su kashi uku: akwai al'arabul ba'ida, akwai al'arabu al-musta'riba, akwai al'arabu al'ariba. Al'arabu al'ariba wasu kan ce su ne Banu Qahataniyun, al'arabul Qahataniyuna da al'arabul Adananiyuna. To wannan kashi na Laraba, al'arabu al'ariba, suna daga cikin mutanen Yaman, kabilan Jurhum. Sai suka zo za su wuce, suna kiwo a matsayin bararoji ne masu neman ruwa da inda ciyawa take su kiwo. Sai suka hango waɗannan tsuntsaye sun yi dandazo. Wannan tsuntsu kuma akan gane alama inda ruwa yake da shi. Sai suka ce, iya saninmu da wannan yanki da wannan kwari babu ruwa, amma kuma iya saninmu da wancan tsuntsu ba a ganinsa sai inda yake akwai ruwa. Sai suka tsaya suka aiki mutum ɗaya ko biyu daga cikinsu, ku je ku duba mana gurin can ku ga me yake faruwa. Suna zuwa sai suka tarar da mace a zaune da ɗanta a kusa da ita, kuma ga ruwa yana ɓuɓɓugowa. Sai suka rugo da gudu suka gaya musu, ai mun tara gurin akwai ruwa, tunda alamar rayuwar guri a samu ruwa. Din da ba ruwa dole jama'a su yi ƙaura. To kuma an samu ruwa, sai a ƙaurato a dawo gurin. Sai suka zo suka same ta, suka ce, baiwa Allah, kin mana izini mu zauna a kusa da ke? Sai ta ce, eh, amma ruwan ba naku ba ne. Ma'ana za ku iya ɗiba ku yi amfani da shi, amma ba za ku mallake shi ya koma naku ba. A cikin haka akwai hikima. Da an ce ruwan nasu ne, da ba wanda zai ƙara zama a gurin, kowa ya zo korarsa za su. Amma aka ce ruwan na kowa da kowa ne, to kowa ya zo zai iya zama. Da haka duk balaraban da ya zo zai wuce yana kiwo, ya ga ruwa, ya ga jama'a sun ɗan zauna, kuma ga ɗan bukkoki an fara samu, shi ma sai ya tasa bukkar. Kun ga gari ya fara me? Gari ya fara haɗuwa. Da Annabi Isma'ila ɗin nan ya taso, sai wani daga cikinsu ya ɗauki yarsa ya bashi, wata allama min humul arabiyata. Tunda shi yankin da ya fito larabcin bai da ƙarfi, duk da an ce shi ma asalinsa balarabe ne, amma larabcin bai da ƙarfi kama a wannan yanki. Sai koyi larabci a gurinsu, suka aura masa ya. Annabi Ibrahim an ce yana zuwa lokaci bayan lokaci. Lokacin da ya zo sai ya tarar ɗansa Annabi Ismail ya yi aure, har matarsa ta tare. Ya zo ya ga gari ya zama gari, ya tambayi ina matarsa, ta rasu, aka nuna masa kabarinta. Ina ɗansa, ya tambayi matarsa, ta ce ya tafi mana, ya je mana wato ya kawo mana abin da za mu ci. Sai tambaye ta, wani hali kuke ciki? Sai ta faɗi maganganu marasa daɗi, muna cikin halin fatara, halin kaza, halin kaza. Sai Annabi Ibrahim bai ji daɗi ba, tunda ya san ya yi magarin addu'a, kuma ya za a ce ana cikin halin fatara da wahala. Sai ce, to in mijinki ya zo ki ce wani dattijo ya zo neman sa, kuma yana umartarsa da ya canza alharga ko dokin kofarsa. So da haka yana tafiya sai ga Annabi Ismail ya dawo. Yana zuwa sai ga alama kamar an yi bako. Sai ce, wani ya zo nema na? Sai ta ce masa eh. Ya bar sallahu? Ta ce eh, ya ce kaza kaza. Ce to ke yake nufi in rabu da ke. Sai sake ta ya auri wata. Dawowa ta biyu sai Annabi Ibrahim ya dawo. Da ya dawo nan ma ya tarar da wata matar da Annabi Ismail ya aura ta biyu. Ya tambaye ta, ta faɗi halin da ake ciki, ta faɗi kyakkyawan yabo. Me kuka da shi? Ta ce muna da ruwa, muna da nama. To a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari, ya ce Allah ya azurta wannan guri da ruwa da nama. Babu wani guri da zaka je a duniya ka keɓanta da ruwa da nama kaɗai sai ka je ya gimshe ka. Amma a yankin sai kai ta cin nama kana shan ruwa kuma ya ishe ka, ruwan Zamzam kuma ka ci nama. Ke sa har yanzu Allah ya ma gurin albarka, ba dai ka je Saudiya baka ci shinkafa kaza ba. Da wannan duk addu'a Annabi Ibrahim ne, ko ba sa kiwo to sai kaga an kawo musu. Balle ka duba alhazai suna yanka, alhazan da suke aikin hajji sama da miliyan 2 zuwa 3, mafi yawansu kuma suna hadaya, mafi yawansu kuma suna yin layya, mafi yawansu suna yanka. Akalla dai a yanka rago da raƙumi da sa da saniya sama da miliyan 3 a wannan guri.